Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an zargi ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar Sudan wato RSF da kai mamaya a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta gudanar da bincike kan kashe-kashen da aka yi yayin zanga-zangar adawa da gwamnati a Bangladesh a shekara da ta gabata. A Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta kama wasu jami'an gwamnati bisa zarginsu da hannu wajen karkatar da kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 105.
Na tambayi wanda ya rubuta cek ɗin, "Kai ne ka rubuta wannan?" Ya ce, na ce, "A cikin hankalinka, a hayyacinka, ya rubuta 105 million a cikin ceki, kuma a baya ya rubuta a biya wane wane ga account ɗin shi." Wannan ya yi girma mutum ya ce maka ka an yi kuskure.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar malaman kwantaragi ta ƙasar ta yi barazanar shiga yajin aiki idan har aka ci gaba da samun jinkiri wurin biyan albashin ma'aikatansu.
Wani kuɗin da zai sai wurin aiki bai da, abin da zai bar mai gidan shi ci bai da, ta ƙaƙa za a ci da samu shi ta aiki ba a biya shi ba. A gaban nan wannan satin idan an ka wuce ba a biya su ba, shi kenan kowa sai aji, sai kuma.
Tuna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin mu kai gare su sai Zulaiha Abubakar ta karanto labaran duniya.
'Yan gudun hijira daga babban matsuguni wanda rikici ya raba da mahallansu a Sudan sun ce dakarun RSF sun afka ciki tare da sace musu kaya, al'amarin da ya sanya dubban mutane tserewa. Ganau sun ce mutane da dama sun samu raunuka sakamakon kunnawa wata kasuwa wuta.
Zamzam hosts about half a million displaced people who were already suffering.
Wakiliyar BBC ta ce sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da ke arewacin Darfur na ɗauke da kusan mutane 500,000 waɗanda ke fama da yunwa. Rahotanni sun bayyana cewar harin ya tilasta wa dubbai daga cikinsu sake tserewa. Wannan ne karan farko da aka zargi dakarun RSF da kaiwa sansanin hari ta ƙasa tun farkon fara yaƙin basasa a Sudan kusan shekaru 2 da suka gabata. Mai magana da yawun RSF ya karyata rahotannin. Dakarun RSF ɗin sun yi wa birnin Alfashar ƙawanya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta gudanar da bincike game da kisan da aka yi wa mutane 1,400 yayin zanga-zangar ƙin gwamnati a Bangladesh a shekarar da ta gabata.
Among our key findings that officials of the former government, its security and intelligence apparatus with violent elements committed serious and systematic human rights violations.
Shugaban hukumar kare haƙƙin 'yan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce cikin abin da muka samu a bincikenmu mun gano yadda jami'an tsohuwar gwamnati da jami'an leƙen asirinta tare da wasu fusatattu suka tafka laifukan cin zarafin 'yan adam. To sai dai yayin da ake danganta mafi yawan abubuwan da suka faru da dakarun gwamnati, rahotanni sun bayyana yadda aka kai wa masu goyon bayan Sheikh Hasina hari da wasu ƙungiyoyin addini da ma ƙabilu. Ɗaya daga cikin tsaffin ministocinta, Muhammad Ali Arafat, ya yi watsi da zarge-zargen. Wasu jiragen ruwa biyu mallakar Amurka sun bi ta mashigin tekun Taiwan a karon farko tun bayan hawan Shugaba Trump mulki. Al'amarin da ya bayyana alamun Mr. Trump zai taimaka wajen tabbatar da halin da ake ciki tsakanin Taiwan da China. Taiwan tsibiri ne mai cin gashin kansa, amma China na ikirarin cewa yankinta ne tare da barazanar mamaye shi. Beijing ta mayar da martani cikin fushi kan matakin da Amurka ta ɗauka na ratsa mashigin wanda ya raba tsakaninta da tsibirin. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Wata majiyar diflomasiya daga Turai ta shaidawa BBC cewa Isra'ila na son sojojinta su zauna a wurare biyar tsawon kwanaki 10, to amma Lebanon ta yi watsi da buƙatar. Yarjejeniyar da ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Hezbollah ta tanadi cewa Isra'ila za ta janye a ƙarshen watan Janairu. Amma Isra'ila ta ce Lebanon ba ta cika sharuɗan yarjejeniyar ba. Rahotanni sun bayyana yadda Washington ke son Isra'ila ta wato cika wa'adin da aka yi mata tanadi na ficewa tun daga farko.
Ministan harkokin wajen Siriya Assad al-Shaibani ya ce ƙasar za ta samu sabuwar gwamnatin da za ta yi aiki da kowane ɓangare a farkon watan Maris. Akwai fargabar sabbin shugabannin addinin Islama a ƙasar, waɗanda suka hamɓarar da tsohon shugaba Bashar al-Assad a watan Disamba, na iya watsi da 'yancin mata da addinai da kuma ƙananan ƙabilu.
وسيكون أيضا الحكومة التي ستطلق في واحد
Assad al-Shaibani ya ce gwamnatin da za a ƙaddamar a ranar 1 ga watan Maris za ta wakilci al'ummar Siriya gwargwadon iko, tare da yin la'akari da bambance-bambance. Muna buƙatar amincewar al'ummar ƙasar nan. Shugaban riƙon ƙwarya a Siriya Ahmad al-Shara ya bayyana cewar shirya zaɓe na iya ɗaukar shekaru 5. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Zulaiha Abubakar da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu faro ne daga ƙasar Sudan, inda rahotanni ke cewa ƙungiyar 'yan tawayen ƙasar wato RSF ta mamaye sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na ƙasar. Tun a ƙarshen shekarar da ta gabata da sansanin Zamzam da ke arewacin Darfur yake fama da munanan hare-hare ta sama, amma wannan shine karon farko da ake zargin ƙungiyar ta RSF da tura dakaru ta ƙasa. Harin dai wani ɓangare ne na ƙawanyar da dakarun na RSF suka yi wa birnin Alfashar da ke kusa da sansanin. Rahoton Abdu Halilu.
Ana iya cewa rikici ya ƙara rincaɓewa a yankin da ke da ƙarin yamutsi. Kai hare-hare da suka ƙici suka ƙi canyewa na ƙara yawaita a cibiyar 'yan aware na RSF da ke kusa da birnin El Fasher, wurin da ya kasance ɗaya daga cikin manyan wuraren da aka shafe kusan shekara 2 ana gwabza yaƙin basasa. Wata gamayyar 'yan ƙasar Sudan da ke wakiltar 'yan gudun hijira ta sanar da cewa 'yan RSF sun mamaye sansonin bayar da agajin jin kai, inda suka kwashe karkab kayayyaki tare da ƙona wata kasuwa da kuma gidajen jama'a. Wani shaida ya sanar da cewa mutane da dama ne lamarin ya rutsa da su, kuma tuni asibitin da ke cikin sansanin 'yan gudun hijirar ba ta aiki. Ministan kiwon lafiya na arewacin Darfur Ibrahim Abdallah Katar ya shaidawa BBC cewa waɗanda suka samu raunuka a cikin hare-haren da aka kai ba za su iya zuwa asibitin El Fasher ba, sabili da 'yan RSF sun tare hanya sun hana shiga birnin. A yanzu haka dai yankin Zamzam ya karɓi waɗanda suka bar matsugunansu kimanin rabin miliyan 1 da kuma tuni suka yi fama da yunwa. Rahotanni na cewa hare-haren sun sa dubbai daga cikinsu sun suɓi gudansu sun yi gaba. Ayyukan yin kai na ci gaba da ƙara gurɓacewa tun a ƙarshen shekarar da ta gabata, lokacin da Zamzam wurin ya fuskanci hare-hare na miyagun makamai masu ƙarfi da nauyi da ba su da misali. Abin da ya sa ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa, ciki har da ƙungiyar Doctors Without Borders ko kuma Medecins Sans Frontières, suka yi Allah wadai da tabi'in ƙungiyar ta RSF game da irin wannan matakai da take ɗauka. Rukunin ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fitar da sanarwa a watan Disamba inda suka sanar da cewa har-haren kan Zamzam ya ƙara yin ƙamari da kuma ya bazu a ko'ina. Tun can a baya, 'yan ƙungiyoyin sa kai masu goyon bayan RSF sun bayyana hujjarsu game da tsunduma cikin rikicin da ke gudana kewaye da Zamzam, suna cewa suna faɗa ne da gungun sojoji da ke taimakawa dakarun rundunar ƙasar Sudan. Daga nashi ɓangare, kakakin rundunar ta RSF ya musunta shigan mayaƙan ƙungiyar a Zamzam.
To an gaida Abdu Halilu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta kama wasu jami'an ƙaramar hukumar Nasarawa da kuma wani mai taimakawa gwamnan jihar na musamman. Hukumar dai ta ce ta kama wannan mutanen ne ciki har da kashiya da ma'ajin kuɗi bisa zarginsu da hannu wajen karkatar da naira miliyan 105. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar, kuma ya yi wa Zaradin Lawan ƙarin bayani.
Magana ce ta cek, muna da kwafin cekin. Bayan da za a yi mutum ya ce maka wai zai tura da waya kake turawa da sauƙi, amma cek ɗin nan da aka kawo min, na tambayi wanda ya rubuta cek ɗin, "Kai ne ka rubuta wannan?" Ya ce. Na ce, "A cikin hankalinka, a hayyacinka, to karanta min." Ya rubuta 105 million a cikin cek, kuma a baya ya rubuta pay, a biya wane wane ga account ɗin shi. Wannan ya yi girma mutum ya ce maka an yi kuskure. Zargin da hukuma take shine an shirya wani deal ne Ƙila aka zo aka tsinci halin da ake ciki, amma duk abin da nake tabbatarwa shine mu dai adalci za mu.
Amma kamar kuɗin na me daga binciken farko-farko da kuka gano aka tura wa shi mai taimaka gwamna?
Yau a'a, tun farko dama magana ce zai yi program na wayar da kan matasa da jawo hankalinsu akan ɓangaren ofis ɗin shi. Aka ba shi approval tunda zai yi a 44 local government, kowace local government za ta ba shi wannan tallafin. Kuma abin da zai baka mamaki, to daga baya fa sun saka masa wannan 100,000 da 5,000, shine aka biya naira miliyan 100 da naira miliyan.
Tun yaushe abin ne ya faru ne ba a ji ɗuriyarsa ba sai yanzu?
Nuwamba.
Wato watan Nuwamba na bara kenan?
Nuwamba, tun kafin a yi zaɓen ƙananan hukumomi aka saka. Muna tsefewa yanzu dai abin da ya fi damun mu shine ya za mu mu dawo da kuɗi. Recovery muke yi yanzu. Muka yi recovery, to haka kuma wannan waye kaza, to wannan kuma sai biyo baya.
Akwai labarai da suke ta yawo na gungun wasu masu satar filaye a jihar Kano da wasu ma kun kama su.
Tunda nan dama public complaint ne, sai aka samu ƙorafe-ƙorafe daga wajen al'umma na yadda wasu suke amfani da kotunan jihar Kano ta hanyar almundahana. Nan gidan yaƙi yake da almundahana. To sai aka samu wasu lauyoyi, sai suka samu wasu shakiyai, sai suke sa su a gaba a matsayin su masu ƙara ne, kamar su ne musu aiki. Amma a zahirance lauyoyin ne suke amfani da su, wata kamar wani gungun ƙungiya ce wanda suke amfani da wannan damar suke zuwa su shigar da ƙara ta ƙarya akan Filin wasu filaye da duk wanda baka tsammani.
akan filin wani ko wasu.
Wai kawai mutum zai zo ya ce ai wannan gidan nawa ne, sai su yi ƙarar ko su yi ƙarar unknown person, su ce ai waɗanda ba sani ba ne, kawai sai su je su yi attaching gidan mutum, sai su ce ko kuma su yi ƙarar kansu da kansu. A wannan damfarar yanzu abin da yake gaban wannan hukumar, kes ɗin ya haura na sama da naira miliyan 10,000, 10 billion naira. Da suna ta ƙoƙari su bata mana suna a social media, sai suka ga wannan zai shigo ya ce a'a, ni an sace man fili na, wannan a'a, ka cuce ni kaza, ka cuce ni kaza. Sai zama da cewa ba mu Allah da ya tashi wanke mu, al'ummar da aka zalunta su suka fito suka yi faɗan da kansu. Ka bi abubuwan shafukan sada zumunta ga abubuwan da suka faru.
Akwai bayanai da suke cewa akwai ma waɗanda 'yan harƙallar filayen da suke zuwa su samu mutum filinsa kamar su yi garkuwa da filin kuma su ce ba da kuɗin fansa akan filin. Kun samu waɗannan bayanai?
Kwarai kuwa, ba ma bayanai ba, mun samu hujjoji har ma an dinka mai da kuɗin. Yanzu a nan gidan mun sa an mayawa da wani naira miliyan 5 ɗinsa da aka karɓa, an karɓi naira miliyan 10 kuɗin fansa. Mutane sai da guraren su suke su gudu daga unguwar da suka san waɗannan mutanen sun fi addaba. Saboda me? Saboda in suka zo gaban filinka kawai za su dinga wahala da kai ne da shari'a, su sa a je a kama ka da haƙƙinka fa.
Yaushe za ku gurfanar da waɗanda suke hannu ko kama da
Muna ta gurfanar da su. Idan kes ya zo, abin da aka zo da shi da shi za mu yi amfani, za mu je mu tunkari kotu, saboda ba a dokance ba za mu iya riƙe mutum ya wuce awa 24 ba. Saboda haka muna ta zuwa kotu kuma muna gurfanarwa kuma muna ci gaba da bincike kuma muna ci gaba da karɓar ƙorafi, kuma ƙorafe-ƙorafen suna ta zuwa kuma da hujjoji ƙwarara.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano. Wani bincike da BBC ta gudanar ya nuna cewa kamfanin mai na Shell na Burtaniya ya yi watsi da gargaɗin da aka yi ta yi na cewa aikin dala biliyan 1 domin tsabtace gurɓacewar muhalli a kudancin Najeriya na cike da matsalolin cin hanci da rashawa. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka fara shari'a a wata babbar kotu da ke birnin London a wannan mako tsakanin wasu al'ummomin Najeriya biyu da kuma Shell kan gurɓacewar muhallin da ke a yankin Niger Delta gabanin sayar da kadarorinsa a ƙasar da ke yammacin Afirka. Wakiliyarmu Simi Jolaoso ta aiko mana da wannan rahoto daga yankin Ogoni da ke yankin Niger Delta.
Shekaru 70 kenan da aka gano mai a kudancin Najeriya. Yanzu wasu wurare masu albarka a da sun zama tamkar wani waje mai guba. Ruwan da ke cike da tubarrakin kifi yanzu haka ya cika da malalar mai. Iyalin wata mata mai shekaru 50 mai 'ya'ya shida, Paulina Agbekpuke, sun rayu a cikin sana'ar kamun kifi tun iyaye da kakanni har sai zuwa shekaru 10 da suka gabata.
Lokacin malalar man, yawancin yara sun kamu da cututtuka sakamakon gurɓataccen ruwa da suke sha. Da yawa sun mutu. Na rasa yara takwas. Mijina ba shi da lafiya.
Wannan ita ce gaskiyar magana ga mutane da yawa a nan. A zahiri yana wari kamar man fetur, kuma wannan shine ruwan da ake sa ran ku sha da dafa abinci da wanka?
Eh.
Yana wari kamar muna a gidan sayar da man fetur. Grace Audi mai shekaru 37 tana zaune a Ogale tare da abokin zamanta da yarinya 'yar shekaru 2. Malalar man ya gurɓata rijiyar burtsatse ɗaya tilo.
Da suke da ita, ma'ana sai sun sayi ruwa mai tsafta a kan naira 4,500 ko dala 3 a rana. A cikin shekara ta 2011, Majalisar Ɗinkin Duniya ta gano cewa mutane suna shan ruwan da aka gurɓata tare da sinadarin da ya haura har sau 900. Hakan ya kai ga kafa wata sabuwar hukuma mai suna HYPREP, wacce gwamnatin Najeriya ke tafiyar da ita, da kuma kamfanonin mai da suka hada da Shell da kan bayar da gudunmuwar kuɗi. Yanzu BBC za ta iya cewa aikin tsaftace muhalli na dala biliyan 1 na cike da zargin haɗa baki da aikata zamba. Wani mai tonon asiri wanda ya aiki cikin shirin da ba za mu bayyana sunansa ba saboda tsaro ya gaya mana cewa wannan aikin ya zama wata kafar samun kuɗi ce kawai.
It's common knowledge that really what we're doing is a scam.
Sanin kowa ne cewa ainihin abin da muke yi zamba cikin aminci ne. Mafi yawa ana fakewa ne da yi wa mutanen Ogoni aiki.
BBC ta ga wasu takardun sirri da ke nuna cewa an gargaɗi wakilan Shell da gwamnatin Najeriya tsawon shekaru da dama na gazawar hukumar, har ma da rubuta bayanan ƙarya game da yashe man da ya malala a wuraren da suka gurɓace. A bara jami'an Shell sun gana da wakilan gwamnatin Birtaniya a Najeriya sun tattauna matsalolin da hukumar da ke da alhakin tsaftace malalar man. Shell ya yarda cewa akwai wasu manyan batutuwa masu nauyin gaske kan aiwatar da wannan aiki. Da muka tambaye Shell ko ya san gazawar da ake zargin HYPREP, kamfanin ya gaya mana cewa HYPREP hukuma ce da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa kuma ke kula da ita, tare da majalisar gudanarwarta da ta ƙunshi manyan ministoci da jami'an gwamnati tare da wakilai biyar na al'ummomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma wakilin Shell ɗaya. Ba ɗauki lokaci mai tsawo ba sai ga man yana malala tare da yin shawagi bisa ruwa.
So all this thing wey they are doing is wayo they are just doing, chop our money.
Shell ya shaidawa BBC cewa yanayin aiki a yankin Niger Delta na ci gaba da fuskantar ƙalubale sakamakon ɗimbin ayyukan da ba su dace ba, kamar satar mai. Sun ƙara cewa lokacin da malalar man ta faru daga wurarensu suna tsaftacewa da gyarawa, idan ya shafi malalar man ne suna biyan mutane da al'ummominsu kamar yadda Shell ya nuna. BBC ta nemi ji daga hukumar HYPREP da gwamnatin Najeriya da su yi tsokaci kan wannan zargi, amma har zuwa lokacin aiko da wannan rahoto ba ta samu amsa ba. A wannan makon ne wasu al'ummomin Najeriya biyu za su kai ƙarar Shell a wata babbar kotu a London. Kamfanin yana harkokin man fetur a bakin teku a Najeriya, amma akwai tambayoyi game da halayensa da kuma abin da masu mai gurbinsu suke ɗorawa a kai.
Ta gaida Umar Shehu 'yan Leman da fasarar wannan rahoton. To yanzu ƙarfe 3 da minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar malaman kwantaragi ta ƙasar ta koka kan abin da ta kira jinkiri wurin biyan albashin wasu malamai a faɗin ƙasar, inda ta ce hakan na jefa ma'aikatan cikin mawuyacin hali. Malaman da sun kuma yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta ƙara ƙaimi wurin inganta yanayin aikin malaman domin ƙara bunƙasa ɓangaren ilimi a ƙasar, sakamakon cewa kimanin kashi 80 cikin 100 na malaman ƙasar ma'aikatan kwantaragi ne. Akan wannan batu na tattauna da Lawalli Garba, mataimakin sakataren ƙungiyar ta jamhuriyar Nijar, kuma ya fara ne da musanta ikirarin da ake cewa malaman sun shiga yajin aiki.
Ba mu aje takardar yajin aiki ba. Mu dai a ƙungiyar mu ta SYNACEB, amma lalle albashin 'yan kwantaragi har yanzu ba a biya saura ba. Tuna akwai tsarin da an ka hiddo na biyan 'yan kwantaragi wanda ake ce ma CCP Mobile da wasu wanda ake biya cikin ƙananan agents kamar su Capital Finance da wasu ƙananan dai wurin biya haka wanda ke ɗan riƙe gwamnati, wannan su sun biya. Yanzu babban biyan ne shine ba a yi ba. Kenan wannan sai a ce mishi latti ne. A yanzu dai zancen da ake yau dai rana ga ta Laraba ba mu da takarda ta yajin aiki wadda muka aje ta kamaimai saboda latti bisa biyan albashi. Inda matsalar take yau, kashi 80 na ma'aikata na mushinni wanda ke da alli ga hannu masu koyarwa duka 'yan kwantaragi ne. Idan gwamnati ce zai ci gaba da latti wurin biya, kun ga akwai matsala. Wasu da in sun kai wanga lokaci ba a biya su ba, aikin bari suke. Ko sun je basu aikin, zaka iske kuna zazzamne sun liƙe aji aji. To wannan abin ne tun harko wanga gwamnati na CNSP sai da muka gaya musu da suka zo, tun muka ce musu ku yi hankali, duk abin da za ku yi ku kare biyan ma'aikata 'yan kwantaragi ya zaman kuna shi a lokaci. Sun ka ce mana sun jiya ba za su yarda ba, to kuma sai gashi 'yan kwantaragin kamar su ne ma an kabaro baya.
To yanzu akwai tattaunawa da kuke da gwamnati akan wannan jinkirin?
A yanzu tattaunawa kawai jira ne muke yi.
Sun ce mana basu da kuɗi, amma suna bisa neman su. Za su nema su hahaɗa a fara biya, amma ba su gaya mana lokacin ba.
To wani mataki za ku ɗauka nan gaba idan har aka ci gaba da samun wannan jinkirin?
A'a, idan an ka ci gaba ba a biya ba, sai mu ce ma abokanmu su aje allin, su aje har lokacin da aka biya su. Ba yanda za a yi magidanci kana koyawa, kana taya wurin aikin ka, wuri kuɗin da zai sai wurin aiki bai da, abin da zai bar ma gidan shi ci bai da. Ta kaka za a ci da samu shi ta aiki ba a biya shi ba? A gaban nan wannan sata idan an ka wuce ba a biya su ba, shikenan kowa sai aji, sai kuma sa.
Lawalli Garba kenan, mataimakin sakataren ƙungiyar malaman kwantaragi ta Jamhuriyar Nijar. To yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta soke duk wasu naɗe-naɗe da ɗaukar ma'aikata da tsohuwar gwamnatin Nana Akufo Addo ta yi a ma'aikatu da cibiyoyin gwamnatin ƙasa bayan tsohuwar gwamnatin ta sha kaye a zaɓen 7 ga watan Disamban shekara ta 2024. Dubban ma'aikata ne dai rahotanni suka ce tsohuwar gwamnatin ta ɗauka bayan ta faɗi zaɓen, yayin da aka ƙara wa ɗaruruwa matsayi. Matakin da sabuwar gwamnati da tun kafin ta hau ta ce za ta warware shi. Ga wakilin Fahad Adam da ci gaban rahoton.
A cikin wata sanarwar da hafsan hafsoshin shugaban ƙasar Ghana, Mr. Julius Debrah ya fitar, ta ce dangane da ɗaukar ma'aikata da ƙarin mukamai da tsohuwar gwamnatin ta Ghana ta yi bayan 7 ga watan Disamba ta shekara 2024 ba a aiwatar da su bisa ƙa'ida ba, don haka da ƙarfin ikon shugaban ƙasa John Dramani Mahama ya warware wannan mataki na tsohuwar gwamnatin na ɗaukar ma'aikatan da kuma ƙarin mukamai ga wasu jami'an gwamnati. Dubban ma'aikata ne aka ɗauka aiki inda aka ƙara wa ɗaruruwa matsayi, lamarin da wannan gwamnati tun a baya ta ce akwai lauje a cikin naɗi. Ma'allim Alasan Ɗantata mamban sadarwa ne na jam'iyya mai mulki ta NDC reshen Zango Kokos.
Gaskiya in ka duba tsari da ake bi na ɗaukan ma'aikata aiki, akwai yanda ake yi tsari da doka ya nuna. Gwamnatin da ta shige, ganin ta lose election on the 7th of December, ta ɗau mataki na ɗaukan ma'aikata aiki fiya ga kima kuma ba kan tsari ba. Ta ɗau ma'aikata dubannai muke magana, ta ɗauke su ne kawai domin ta kuntata ma gwamnatin da ke shigowa. So kan haka ne bayan bincike da muka yi mun gano lalle cewa ba su bi tsari ba suka yi wannan appointments da ainihin wasu promotions da suka yi. So kan haka mun janye wannan appointment nan da promotions nan duka. Mun yi haka ne saboda a samu daidaito cikin tafiyar da al'amuran ƙasa baki ɗaya. Akwai waɗanda suka qualify a ɗauke su aiki, akwai tsari kuma da ya kamata a bi a ɗauke su aiki. Amma insha Allah za a ba da dama waɗanda ya kamata, inda ya kamata a sa wani aiki, za a ɗau shi aiki ba tare da duban jam'iyyar da ya fito ba.
Yayin da dubban sabbin ma'aikatan da aka ɗauka kuma yanzu aka kore su suke jimamin taleko ta koma, al'ummar ƙasar Ghana na ci gaba da tafka muhawara, yayin da a ɓangaren masana suke kira a samar da wata doka da za ta kare afkuwar irin wannan abu da wani masanin ƙudurori Abdulhamid Isa Lari ya ce da gangan ne.
Wayanda la'alla aka ɗauke su bayan an zaɓe su kuma an bincika an gan kamar wasunsu an bi tsari da doka ko ka'idodin da aka shirya na dokan ma'aikata aikin gwamnati, sun yi medical, sun yi interview da saurakin nan, wayan su kuma na za a bar su ma. Amma wayanda la'alla ba yi wannan tsari da su ba, aka just doke su aka kawai aka sa su cikin aiki, suna ganin kamar irin wayannan zai kawo damuwa, don gwamnati da ya zo ga shi kuma ya yi ma mutane alkawali kamar zai ɗauki mutane da dama cikin aiki, ga 24 hour economy, rate of unemployment na 14%, so suke su kawo shi kasa. Shi yasa na za su ɗauki mutane, amma wasu kuma za su ce ai wayanda ma aka kore na Ghanaians ne. Eh, tabbas Ghanaians ne, amma ya kamata ko da Ghanaians sun za a ɗauke su aiki, a bi tsarin da ya kamata a ɗauke su aiki. Shi wanga kira na fahimce Honorable Julius Debrah abin da yake kawo kenan. Amma mutane da dama kowa da nashi ra'ayi, suna gan kamar irin wanga mataki ya kamata kara ɗauki, amma zuwa gaba abin da zai kiyaye irin dokan wanga mataki ne, in aka aje wani doka ko wani tsari kamar lokacin da za a yi transition akwai wasu decisions kada a ɗauki. To irin wayannan in an shirya wannan ababai zai kiyaye gaba.
Ba sabon abu ba ne idan aka sauya sabuwar gwamnati kaga ana sake shugabannin ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati, matakin da 'yan adawa suke ganin baya rasa nasaba da siyasa, yayin da a nata ɓangaren ko gwamnati take dagewa kan cewa tana ɗaukar wannan matakai ne a yunkurinta na cimma muradunta. Muhammad Fahad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
Wani rahoto da sashen binciken kwakwaf na BBC ya gudanar a baya-bayan nan ya bankaɗo sabon bayani game da mutuwar wata matashiyar ƙasar Saudiya wadda ta nemi mafaka a Amurka bayan ta sauya jinsi.
A wani bayani da ta wallafa a shafin sada zumunta a shekara ta 2022, wani lauyan matashiyar mai suna Eden ya bayyana shawarar da ya bata ta cewa ta koma gida wurin iyalanta, duk kuwa da cewa ba su yi maraba da matakin da ta ɗauka na sauya halittarta ba. BBC ta tattauna da kawar Eden wadda suka zauna tare, inda ta yi bayanin fatan da ta sanya a gaba kafin ta rasa ranta.
Na halarci jerin gwanon ƙungiyar masu kare masu sauya jinsi, inda na haɗu da kawar Idin ta kud da kud. Idin ta halarci bikin wanda ya gudana a Atlanta na Amurka 'yan watannin baya kafin mutuwarta. Kawar ta Hifa ta bayyana min kowace ce Idin.
Eden was tiny in stature and
Eden dai siririya ce mai kwarjini, ga ta kyakkyawa, da ganinta dai an ga kamalalliya.
Little firecracker of a person.
Bayan da ta bar karatunta a ƙasar ta Amurka, sai Idin ta rikide zuwa mai fafutukar kare masu sauya jinsi 'yar ƙasar Saudiya da ita ma ta sauya halitta, inda take wannan yekuwa a shafukan sada zumunta, abin da ya haɗa alakar su ta kud da kud da Hayden.
Coming out as trans like turned her life
Lokacin da ta sauya jinsi, hakan ya jefa rayuwarta cikin haɗari. A Saudiya doka ta hana mutum ya sauya halittarsa.
upside down. You can't be trans in Saudi Arabia.
Bayanan da Idin ke wallafawa a intanet sun ɗauki hankalin mutane da dama, amma a wannan saƙon da ta aike wa ƙaurata ta bayyana cewa gwamnatin Saudiya na ci gaba da saka mata ido, kamar yadda aka karanto a saƙon.
Saudi government is now after me.
Gwamnatin Saudiyya na ci gaba da nema na saboda abin da na wallafa, kan haka ba zan taɓa komawa ba.
I'm never going back.
Kan haka ta yanke shawarar neman mafaka a Amurka, inda aka haɗa ta da wani lauya mai suna Badar da ke zaune a birnin Washington. Da farko abin ya soma tasiri, inda ta shaida wa ƙawarta cewa ya soma ba ta shawarar ta sauya tsarinta ta kuma riƙa shiga da tafiya irin ta maza.
He wants me to stop my
Yana son in bar jinsin da aka saka min a jikina in saka kaya irin na maza. Bana jin kamar jikina ne.
I don't feel like I'm in my body or I'm controlling it.
Daga baya Eden ta ci gaba da wallafa bayanai da ra'ayin cewa za ta koma Saudiya. A sakonta ta ce lauyan ta Badar ya san da ita cewa ba za ta iya samun damar zama mai neman mafaka a Amurka ba, abin da kuma hakan ya dami ƙawarta Roxy.
She said that her lawyer told her that she couldn't apply for asylum.
Ta ce lauyanta ya sanar da ita ba ta da wannan dama, abin da kuma na san ba haka abin yake ba, sai dai ban yi mata tambayar komai kan batun ba, saboda ina jin lauyanta ya fi sanin komai game da batun.
Gaba ɗaya Idin ba ta amfani da sunan lauyan nata wato Bedar. Mun yi ƙoƙarin mu gano inda yake. Bayan gudanar da bincike a shafukan sada zumunta, sai muka gano akwai wani lauya mai suna Badar Al'umar wanda ke rayuwa a birnin na Washington. A binciken wata kafa ta bayyana mana inda ya yi aiki ba da jimawa ba da kuma hotonsa. Kan haka muka ji har ofishinsa domin mu gana da shi. Ba mun shafe sa'o'i muna jira, sai wani mutum mai kama da shi ainun ya fito daga cikin gidan ya shiga mota. Muka ci gaba da bin motar a baya, inda muka lura cewa ma lambar motar ta wani ce mai aiki a ofishin jikadancin Saudiya a Washington DC. Kan haka muka kira ofishin domin mu tambayi Badar.
Thank you for calling the Royal Embassy of Saudi Arabia in Washington, D.C.
Sai wani ya amsa kiran, muka nemi a haɗa mu da Badar, amma sai aka gaya mana ba za mu samu ba. Mun tuntuɓi Badar Al'umar da ofishin jakadancin Saudiya, amma ba su amsa mana tambayoyin da muka aike musu ba. A watan Disamban shekarar 2022 Idin ta koma Saudiya a jirgin da ta ce lauyan ta Badar ne ya mata shatarsa. Roxy ta sanar da ni irin abubuwan da suka faru da Idin lokacin da ta isa can.
She said that her parents
Ta ce iyayenta sun shiga ɗakinta suka ɗauke mata fasfo da dukkan 'yan kuɗaɗen da ta tara.
Daga bisani mun tuntuɓe iyalan Idin domin mu ji idan za su ce wani abu, amma sai suka yi biris da mu. Bayan wata 3 Idin ta kashe kanta bayan wani sakonta na ƙarshe da ta wallafa, abin da Roxy ke ganin Idin ta rubuta saƙon ne bisa wani dalili.
I want to believe that as
Na yi imanin a wannan saƙon nata na ƙarshe tana son ta sanar da mu ne labarin da take da, domin ko da za a ɗauki matakin bi mata haƙƙinta a kotu.
So that someone else could do something with it and bring justice.
To a gaida Zubair Ahmad da fasarar wannan rahoton.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Raliya Zubairu ta shirya, sai kuma Fato Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.